Ke nuna cewa ta Ukraine take ci gaba da samun galba na sake kwato yankunan da Rasha ta mamaye. Da yanzu haka Rashan ke ci gaba da tattara matasa domin shiga aikin soja a ci gaba da yaƙi da Ukraine. Ana ci gaba da samun yoyon bututun gas na Rasha da yake kaiwa ƙasashen Turai da suka hada da Jamus, abin da ke nuna cewa akwai masu zangar ƙasa kan tura gas na Rasha zuwa ƙasashen Turai. Firaminista Mette Frederiksen ta ƙasar Denmark ta ce akwai alamun masu zagon ƙasa kan batun. Ana takun saka tsakanin Rasha da sauran ƙasashen Turai tun lokacin da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya kaddamar da kutse kan ƙasar Ukraine. Rasha ta nuna damuwa kan yoyon da ake samu na bututun, kamar yadda mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ya tabbatar. A baya Rasha ta rufe bututun domin gudanar da aiki na musamman. A wani ɓangaren
Ya yi yawa kuma nan ne mai faɗi. Shi wannan ɗin nan ɗin kafar ta bata kai ba, kuma nan ɗin ya faɗi da yake kafar siririya ce.
Wakilan gwamnatocin ƙasashen Poland da Denmark gami da Norway sun bayyana buɗe sabon bututun iskar gas daga ƙasar Norway wanda zai bi ta Denmark zuwa ƙasar Poland. Prime Minister Mateusz Morawiecki na ƙasar Poland ya ce haka ya nuna ƙarshen dogaro da iskar gas daga ƙasar Rasha, ko kuma Rasha ta yi amfani da gas wajen barazana ko ma musguna ma wata ƙasa. Rasha ta kasance babbar mai sayar da gas ga ƙasashen Turai gabanin kutsen da ƙasar ta kaddamar kan ƙasar Ukraine. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Talata a birnin Tokyo, fadar gwamnatin ƙasar Japan, aka yi jana'izar tsohon Firaminista Shinzo Abe na ƙasar, inda masu jimami da masu zanga-zanga duk suka halarta. Masu jimami dai suna tunawa da tsohon shugaban ne, yayin da masu zanga-zanga kuma ke ci gaba da nuna adawa da manufofin da yi lokacin da yake riƙe da madafun iko. Firaminista Fumio Kishida na ƙasar ta Japan ya yi jawabin girmama marigayin da irin nasarorin da ya samu lokacin da yake riƙe da madafun ikon ƙasar, wadda take matsayi na uku wajen ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen duniya. Marigayi Abe ya kasance firaminista mafi daɗewa kan madafun ikon ƙasar ta Japan, kuma jigajigan mutane daga sassan duniya sun halarci jana'izar da suka hada da mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris da Firaminista Narendra Modi na ƙasar India da kuma Firaminista Anthony Albanese na ƙasar Australia. Shi dai marigayi tsohon Firaminista Shinzo Abe na ƙasar Japan ya bar duniya ranar 8 ga watan Yunin wannan shekara ta 2022. Yana da shekaru 67 da haihuwa lokacin da wani matashi ko kuma wani mutum ɗan bindiga ya hallaka shi yayin gangamin yaƙin neman zaɓen majalisar dattawa ta ƙasar. Tuni dai aka kama wanda ya hallaka shin kuma ake ci gaba da tsare shi yayin da ake masa shari'a. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta bayyana cewa an kawo ƙarshen annobar cutar Ebola da ta ɓarke a gabashin ƙasar. Ministan kula da lafiya na ƙasar Jean-Jacques Mbungani Mbanda ya tabbatar da haka cikin wata sanarwa, inda ya ce annobar ta kawo ƙarshe a lardin arewacin Kivu. Haka ya zama karo na biyar da aka samu barkewar wannan annoba ta Ebola a ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke yankin tsakiyar nahiyar Afirka. Ma'aikatar lafiya ta ce kwanaki 42 aka kwashe babu sabon kamuwa da cutar tun bayan da mutum na ƙarshe ya warke. Sai dai a makwabciyar ƙasar ta Uganda har yanzu.
An buƙaci majalisun dokoki na Najeriya su ƙirƙiro tsarin dokar gine-gine don shawo kan matsalar rushewar gine-gine da ke yawaita a ƙasar.
Mr. Alexander Chukwuwike da ke kula da gidauniyar gine-gine ta Najeriya reshen jihar Anambra ne ya bayyana wannan buƙatar. Biyo bayan rushewar wani bene mai hawa biyu da wasu jaridun sun ruwaito cewa ta yi sanadiyyar mutuwar wasu mutum biyu a garin Oraifite da ke ƙaramar hukumar Ekwusigo ta jihar a ƙarshen makon da ya gabata.
We adduced so many things. Number one,
Mr. Alexander, wanda ya ziyarci garin Oraifite don gane ma idanunsa yadda lamarin ya faru, ya ce mun ga abubuwa da dama a gurin. Na ɗaya, ba mu san ko su waye ne mai ginin ya naɗa matsayin ƙwararru a gurin ginin ba. Amma daga abubuwan da muka gani, akwai wasu aibobi tattare da yadda ake kula da aikin, saboda mun dubi baraguzan ginin mun ga cewa ba yi amfani da isasshen kayan aiki ba. Na biyu kuma shine tana yiwuwa ba ƙwararru ba ne suka gudanar da aikin, kuma mun lura cewa an ɗora wa benin nauyin da ya fi ƙarfinsa, saboda bisa ƙa'ida ginin bai kamata ya fi hawa guda ba. Mr. Alexander dai ya ɗora da yin kira ga manyan majalisun dokoki da su sanya hannu don ƙirƙiro dokar gine-gine ta ƙasa da ya kira National Building Code a harshen Ingilishi, wacce za ta taimaka gaya wajen tace ƙwararru da kuma magance matsalar rugujewar gine-gine a faɗin ƙasar. Shi kuwa tsohon ciyaman na ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya reshen jihar Anambra, Injiniya Edmond Nkalo, ya buƙaci hukumomi su yi aikinsu don ganin an bar ayyukan gine-gine a hannun ƙwararru.
A lot of issues can lead to building collapse.
Ya ce abubuwa da yawa na iya kai ga rugujewar gini, saboda duk wata tazarar da ba cike ba na iya rubta gini. Wannan abin damuwa ne sosai, kuma ina fatan hukumomi za su yi abin da ya kamata. Kuma abin yi shi ne tabbatar da cewa ƙwararru ne ke aiwatar da ayyukan gine-gine. Wannan zai rage yawaitar ruftawar benaye. Yanzu rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta ce 'yan sanda sun ceto wasu mutum biyu daga ɓaraguzan wannan ginin.
When we heard about the incident, our operatives
A cewar kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Mr. Tochukwu Ikenga, da muka ji labarin, ma'aikatanmu sun je sun keɓe wurin don hana mutane shigowa. Mun ceto mutum biyu daga ɓaraguzan ginin, kuma ana nan ana gudanar da bincike don gano ainihin musabbabin rugujewar ginin. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
Da sauran aiki wajen daƙile annobar ta Ebola, inda hukumomi suka nuna cewa akwai mutane yanzu haka 18 da ake kyautata zaton sabbin kamuwa ne da cutar. Tuni mahukuntan ƙasar ta Uganda suka tashi tsaye wajen ganin sun yaƙi da wannan cuta ta Ebola a wannan ƙasa da ke yankin gabashin nahiyar Afirka. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Sake komawa gare ka, Abdulrazak Ibrahim Maila.
Ton gaida Suleiman Babayo da ya fassara kuma ya karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin yau za a cewa dai mata da dama ne ke rasa rayukansu a nahiyar Afirka sakamakon rashin kayan kulawa da lafiyarsu, musamman waɗanda ke fama da cutar daji ta mahaifa. Masana tattalin arziki a ƙasar Najeriya dai sun fara kokawa dangane da kalaman babban bankin ƙasar na ƙara kuɗaɗen ruwa. Kaɗan kenan daga cikin rahoton da shirin ya kumsa, amma bari mu soma da jamhuriyar Nijar. Inda a jamhuriyar Nijar, yayin da cece kuce ya barke tsakanin 'yan ƙasar Nijar da ma 'yan Mali dai kan kafofin sada zumunta bayan kalaman da firaministan ƙasar mai riƙon ƙwarya na Mali ya yi akan shugaban ƙasar ta Nijar. Wata takarda mai ɗauke da shafin batun fice hana ficewa da man fetur na ƙasar Nijar zuwa ƙasar Mali ya haifar da rudani a ɓangaren biyu, duk da cewa dai takardar an saka mata hannu ne tun a ranar 21 ga watan Satumba ɗin nan. Wakilinmu daga birnin nan Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ita dai wannan takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban kwastam na ƙasa, Kanal Haruna Abdallah. Duk da cewa an sa mata hannun ne tun a ranar 21 ga wannan wata, kwanaki 3 kenan kafin jawabin Firaministan ƙasar Mali a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta ce an soke ba da izinin ficewa ne da mai zuwa ƙasar Mali idan dai ba na rundunar MINUSMA ba ne. Amma tuni wasu 'yan ƙasar suka soma danganta wannan.